Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata, shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya ƙwace wa sojoji mota guda biyu. Wanda a yanzu haka mun zo muku da cikakken bidiyon, kuma za mu saka muku a cikin wannan tashar tamu yanzu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba. Bello Turji ya yi bidiyon wannan manya-manyan motoci na yaƙi da ya karɓa a hannun jami'an tsaron Najeriya guda biyu. Wanda ya yi bidiyo yana jawabi dalla-dalla akan cewa saura kuma malamai da kuma wasu manya-manyan sojojin. Wannan bidiyo, duk wanda ya shigo wannan tashar tamu, na san zai so ya kalli wannan bidiyo wanda ya ɗauki hankalin mutane da dama. A yanzu haka dai ƙasar nan tamu ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don wannan ba ƙaramin abu ba ne ba wanda ya taso. Kowa in ya ga bidiyon 'yan ta'addan yadda suka ƙwace wannan motoci a hannun jami'an tsaro, sai ya tausaya wa ƙasar da muke ciki, Najeriya. Amma mai sauraro, za mu saka maka bidiyon yanzu. Kafin zuwan bidiyon, ya kamata a ce ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu da kuke yi mai suna Kano Hausa News TV a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Ga bidiyon nan, mai sauraro, ka kalla domin ganin yadda ta kasance.
A ebi hetur, a ebi hetur, a ebi hetur, a ebi hetur, ku ebo hetur. Ku ebo muna hetur, kai Buba. Ke kuma na ku ebo muna kaya, ke kuma na ku ebo muna kaya, ku koma nan ne ku yi tsaye. Wal jihad kunkuru da uba ne ƙarya ta.
To ka dai ga bidiyon wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, kuma mutane suke ta mamakin lamarin yadda za a ce Bello Turji ya ƙwace wannan manya-manyan motocin yaƙi guda biyu a hannun jami'an tsaron Najeriya. Wannan abu ba ƙaramin koma baya ba ne ba a cikin ƙasar tamu ta Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mai sauraro, me kake tunanin ya jawo wannan lamari da za a ce shugaban 'yan bindiga har ya samu ƙarfi irin wannan wanda zai karɓe manya-manyan motocin yaƙi a hannun sojoji ko kuma 'yan sanda ko kuma wasu jami'an tsaron? Ku bayyana mana ra'ayinku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin kuwa muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa a wannan tasha tamu mai inganci gami da albarka.